Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 23 ga Mayun 2012 ne aka samu gawar wasu masoya a cikin mota a haraba asibitin koyarwa na Aminu Kano. Ma'aikata da marasa lafiya ne suka yi ƙorafin wari na fitowa daga wata mota ƙirar Nissan a cikin asibitin. Da aka bincika sai aka tarar da matasa masu kimanin shekaru 30 da 'yan kai. Namijin dai sunansa Najib Yunusa, manajan gidan man Azman da ke Abuja. Ita kuma macen sunanta Nadiya Abdullahi, 'yar unguwar Gwammaja da ke Kano. Nadiya dai bazawara ce, wacce take da 'ya guda mai shekaru 7. Kuma ta bar gidansu ne ranar Juma'a da niyyar za ta je yi wa tsohon mijinta ta'aziyya bisa rasuwar mahaifinsa. Sai dai bayan da ta fita daga gida tare da ƙannanta, sai ta biya ta gidan wata yayarta. Daga gidan yayan ne fa masoyinta ya ɗauke ta a mota suka fita. Tun wannan lokacin bata koma gida ba, bata kuma je gidan gaisuwar ba. Sai a ranar Litinin da daddare ne aka samu gawarwakinsu cikin mota a harabar asibitin na AKTH. Kakakin 'yan sandan jihar Kano ya ce jami'an asibitin za su binciki gawarwakin domin gano musabbabin rasuwarsu. Sai dai tun daga wancan lokaci ba a sanarwa da al'umma sakamakon binciken ba. Wannan lamari dai ya faru ne watanni 2 bayan afkuwar irinsa. Domin ku a ranar 14 ga Maris na shekarar 2012 ne dai aka tsinci gawarwakin wasu masoyan a cikin mota ƙirar Fijo a rukunin gidajen gwamnati da ke Kundilan Maiduguri Road. Bincike ya gano cewa saurayin mai suna Abubakar Abba da ake kira Baffa ɗalibi ne a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke zaune a Kundila. Ita kuma budurwar mai suna Ummul Khairu Muhammad da ke unguwar Fagge ta kammala sakandare kuma tana shirin shiga jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Matasan sun daɗe suna mu'amala ta hanyar BlackBerry ba tare da sun taɓa ganin junansu ba. A jajiberin rasuwar tasu, yayan Abubakar Ahmad Maduwa ya ba shi motarsa domin ya kai masa gyara washe gari. Da haka Abubakar ya yi amfani da wannan damar ya je Fage ya ɗauko Ummul Khairu Muhammad suka fita zuwa wani gidan abinci da ke Zoo Road. Daga nan suka rankaya zuwa wurin wasu ƙawayen Ummul Khairu a Kundila. Bayan nan ba sake jin ɗuriyarsu ba, sai da mutane suka gansu a mace a cikin mota. Da yake lokacin ana cikin fargabar tashin bama-baman Boko Haram, sai aka kasa taɓa motar, aka kira jami'an tsaro. Nan take suka garzaya da su asibitin koyarwa na Aminu Kano. Kakakin 'yan sandan jihar Kano ASP Magaji Musa Majiya ya ce jami'an asibitin sun gudanar da bincike kan dalilin rasuwarsu. Sai dai su ma ba bayyana wa al'umma abin da aka gano ba. To da fatan Allah ji kansu ya kuma gafarta musu dukkan zunubansu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.